To, assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da safiya. Zan yi magana ne a matsayina na Tijjani Gandu, ba SSA na gwamna ba. A magana ce akan wannan baiwar Allah Murjanatu Ibrahim Kunya da ake ta cece kuce. Abin da na fahimta ga wannan matsalar shine akwai wasu wanda suke so su ɓata sunan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun fake da wannan case na Murja. Akwai mutane ɓangarori iri biyu. Akwai wanda suke nuna damuwarsu saboda kishin Islama da kishin jihar Kano. Har cikin zuciyarsu abubuwan da ake basa jin daɗi, kuma na bibiyi kalamansu, na fahimci inda suka dosa. Babu wanda zai so a ce 'yarsa ko 'yar uwarsa ko yarsa ko ƙanwarsa tana irin wannan abun kuma a ce yana jin daɗi. Kai ko ba ku haɗa dangantaka ba, za a so a ce an yi maganin wannan abun, amma ta hanyar da ya dace. Akwai kuma ɓangaren da suka ɗauki abin hamayya, suna ta zuzuta maganar, suna ta faɗar maganganu marasa daɗi ga gwamnatin jihar Kano da hukumar Hisba da ɓangaren shari'a. To, zan yi magana akan wanda suke yin abun ba don Allah ba. Tambaya ce zan musu guda uku ko zuwa huɗu. Na farko, da kuke cewa an kama Murja Kunya, wato gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa an sake ta. To, tambaya ta farko shine, a wane ne yasa aka kama ta? To, wannan tambayar shine ta farko, wane ne yasa aka kama Murja? Tunda kun ce gwamna ne yasa aka sake ta, to ashe gwamna ne yasa aka kama ta kenan. Idan kuma kun ce Hizba ce ta kama ta ba gwamna ba, to ita hukumar Hizba ba ta da masaniyar cewa Murja 'yar jam'iyyar NNPP ce? Ba ta da masaniyar cewa Murja ta yi gwagwarmaya wajen yaƙi na zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf? Ai duk sun riga sun sani. Sannan tambaya ta biyu shine, shin kun bibiyi matsalar Murja? Akwai wanda a cikin ku ya bada wata gudunmawa na ganin cewa menene musabbabin matsalar Murja take fitowa social media take irin wannan kalaman? Kun bibiyi tushe? Akwai wanda ya bada wata gudunmawa ta wata hanya da yanda za a daƙile irin wannan abubuwan, ba ma akan Murja ba kawai, ga dukkan 'ya'yanmu da wanda suke jihar Kano da wanda suke baƙi mazauna Kano wanda suke wannan harka? Kun ba da wata gudunmawa rubuce-rubucenku da kuke yi na cewa a'a, sai an kama Murja, ko kuma iya gudunmawar ku ce cewa kawai kowa in ya taso cewa sai an ɗaura Murja kawai? Wannan ita ce hanya na cewa sai an kama Murja an ɗaure ta shine masalaha da dukkanin yaran da suke irin wannan abubuwan? Shine masalaha sai an kama su an ɗaure su shine zai kawo ƙarshen wannan abun? Babu wata hanya, babu wata gudunmawa da za ku iya bayarwa a matsayinku na masu hankali da tunani? Abu na uku kuma, cewa alkali ya kai ta ajiya ya kuma sa an fito da ita. Kun bibi case ɗin Murja? Kun san wace irin tuhuma ake mata? Shin case ta yi a case ne na kisan kai ko fashi da makami ko fyaɗe, wanda ake ganin cewa ba da beli haramun ne? Shin kun bi
Tuni dai Tijjani Gandu ya nesanta kansu wato da gwamnatin wato Abba Kabir Yusuf, inda yake cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf, kamar yadda 'yan adawa ke cewa akwai sa hannun su wajejen hiddo Murja Ibrahim Kunya, to ya tabbatar da cewa babu hannun wato gwamnatin jihar Kano, inda yake magana akan cewa 'yan adawa ne ke irin wannan magana. Dan dai ake magana akan wato fito da Murja Ibrahim Kunya, amma har yanzu an gaza samun wanda zai yi magana akan cewa ya fito da ita. Wannan ne na zuwa dai tun bayan da ake ta korafe-korafe da faɗin albarkacin baki, inda ake magana akan hito da Murja Ibrahim Kunya. Sai dai ana ganin cewa idan har aka tabbatar da wanda ya hito da Murja Ibrahim Kunya a wannan lokaci, to yakan iya fuskantar matsalolin da bai taɓa tunani ba, domin kuwa mutane da dama sun yi Allah wadai, inda suke ganin cewa fito da Murja Ibrahim Kunya a wannan lokacin abu ne wanda bai kamata ba, bai dace ba, domin kuwa ana ganin cewa idan har zai fito da ita, to lalle cewa wato baya kishin Kano kuma baya kishin al'ummar Kano. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai tarin kuskure.
Inda wasu ma suka riƙa yin addu'a da wato da fatan in ma mai mulki ne, wato Allah ya watsa mulkinsa, kamar yadda suke magana. Tuni dai ake ganin rashin jin daɗi akan irin wa'innan kalamai da ake faɗi, inda wasu ke ganin cewa lallai bai kamata ba idan aka yi duba da irin wannan lokaci. Ana ganin cewa idan har za a riƙa hito da irin wa'innan yaran, to lallai tarbiyyar mutane da dama za ta riƙa irin ɓaci, musamman aka yi duba da yara da masu tasowa. Shi yasa wasu ke ganin cewa idan har aka tabbatar da cewa duk wanda ya hito da Murja Ibrahim Kunya, musamman ma a wannan lokaci, to lallai ka iya fuskantar wato tsangwama da kuma ƙalubale, musamman ma a cikin al'umma. Tuni dai ake ganin cewa idan har aka tabbatar da cewa wato irin yadda hukumar Hisba ke ƙoƙari, idan har aka tabbatar da cewa wato wasu na yi mata ingiza mai kan turuwa ko kuma waɗanda ke tufka da warwara, to lallai abin Allah wadai ne da irin waɗannan mutane. Shi yasa ake ganin cewa idan har aka tabbatar da cewa mutum yana da hannu a cikin wato hiddo Murja Ibrahim Kunya, lallai zai ɓata wa mutane rai sosai, kuma sannan za a aibata sa idan aka yi duba da irin yadda mutane ransu ya ɓaci. Abin da ya jira a gani shine, shin ko wane ne ya hito da Murja Ibrahim Kunya? Yanzu dai ana nan ana ta bincike domin a gano wanda yake da hannu dumu-dumu a wajejen hiddo wannan baiwar Allah, kamar yadda wasu ke kallon cewa lallai bai kyauta wa mutane ba, musamman ma da ya nemi belinta kuma aka ɗauki belinta aka ba da, inda tuni aka dinga musayar yawu, misalin ɓangare biyu, ɗan ɓangaren kotu inda take cewa takarda ce aka turo mata na ba da beli, sannan kuma ɓangaren wato prison inda ake ganin shugabannin gidan bursuna inda suka nuna cewa dama takarda ce ta kawo Murja Ibrahim Kunya, kuma takarda ce ta sallame ta. Saboda haka su babu abin da za su iya cewa idan suka duba da abubuwan da ke faruwa. Lalle ana kallon cewa idan har irin waɗannan abubuwa za su ci gaba da tahiya, to akan samu ƙalubale. Tabbas dai idan aka duba ɓangaren wato shi wanda aka sani da shugaban hukumar Hisba, wato wanda aka fi sani da suna Malam Aminu Daurawa, tuni dai ya nuna wato ɓacin ransa akan yadda wasu suke ƙoƙarin wato yadda wasu ke ƙoƙarin cewa wato suna ƙoƙarin su gyara, wasu kuma na neman su ɓata masa aiki. Shi yasa yake kira da cewa dan Allah kada gwamnatoci su shiga cikin wannan lamarin, ma'ana kada gwamnati ta shiga cikin irin wannan lamarin. To amma sai dai hakan ta ci tira, inda ake ganin cewa wato irin wannan kiraye-kiraye da yake yi, yayi wannan maganar ne wato mai harshen damo. To amma sai dai abubuwan ne suka fara tabbata, musamman ma a wannan lokaci, tun bayan hiddodi da Murja Ibrahim Kunya ake ta yawo a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ta ƙorafi da irin wannan abubuwan da wasu suke gabatarwa. Tuni dai ake ganin cewa wasu 'yan wato waɗanda suke hawa cikin TikTok, tuni dai aka ga 'yan matan nan sun fara guduwa daga jihar Kano, inda suke canza sheƙa zuwa komawa wasu ɓangarori, kamar yadda malamin Sheikh Aminu Daurawa yake magana. Tuni dai yake magana akan cewa lallai akwai waɗanda suke cewa yanzu sun bar jihar Kano, yanzu suna guri kaza, in an isa a je a same su, kamar yadda Daurawa yake bayani, yake cewa wato irin suna nuna cewa wato inda suka koma yanzu babu irin su, balantana ma har a samu waɗanda za su tsangwame su, kamar yadda yake magana. Sai dai Malam Aminu Daurawa bai taɓa nuna ɓacin ransa ba, sai dai a ga dariya da murmushi a bakinsa. Amma kuma har yanzu abin da ake jima haushi, musamman ma a wannan lokaci, kamar yadda mutane suke nuna ɓacin ransu akan yadda ake ganin cewa akwai wasu mutane da ake ƙoƙari idan sun yi laifi ba za a yadda a hukunta su ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ke ɓata ma wasu ɓangarorin rai. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata a ce irin waɗannan mutane ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansu in har an tabbatar da ko su wane ne, domin kuwa abubuwan da suke gabatarwa abu ne wanda bai dace ba kuma bai kamata ba. Idan aka duba da cewa a yanzu a wannan lokaci gyara ake ƙoƙarin yi, musamman ma ga irin waɗannan waɗanda suke ɓata tarbiyya. Sai dai kuma ana ganin cewa idan har irin waɗannan mutanen ba za a ɗauki mataki a kansu ba, to lallai da abubuwan da hukumar Hizba za ta yi, to za a riƙa tufka ne da warwara. Sai dai kuma hukumar Hizba tana iya bakin ƙoƙarinta, musamman ma a jihar Kano, idan aka yi duba da irin yadda take samami, inda take zuwa duk inda ake baɗala, tana yin ƙuri, tana yin ƙoƙarin ganin cewa wato ta killace irin waɗannan guraren, an daina irin waɗannan abubuwan da ake yi marasa kyau. Sai dai kuma tuni wasu ke ba su matsala idan aka yi duba da irin yadda in mutum ya yi laifi ba za a bari a hukunta shi ba, sai kuma wasu masu hannu da shuni ko kuma wanda ake zargi a cikin gwamnati za su je su yi ƙoƙarin hiddo da wannan mai laifin, wanda hakan yake ɓata ma ɓangaren hukumar Hizba rai. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata a bar hukumar Hizba ta yi aikin ta kamar yadda ya kamata, domin ko hakan ne zai bata gudunmuwa wajejen kiyaye irin mutanen da suke baya, musamman ma irin yara ƙanana da sauran mutane waɗanda ake ganin cewa ba su mallaki hankalin kansu ba. Ana dai ganin cewa idan har ba za a ci gaba da wannan kawo ƙarshen irin wannan matsaloli a jihar Kano ba, to nan gaba za a wayi gari Kano za ta zama tarihi a wajejen ɓata gari, musamman ma irin waɗannan da ke lalata tarbiyya. To abin da ya jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko Hukumar Hizba za ta ƙara miƙewa tsaye akan irin wannan abubuwa da ake mata, idan aka yi duba da irin tufka da warwarar da wasu ke masu, suna ɓata masa aiki. Abin jira dai a gani shine a wannan lokaci hukumar Hizba dai ko za ta ci gaba da dagewa kamar yadda ta saba.